Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na huɗu. Ƙarar tsayawar Napep ya sa su ɗagowa tare. Su Umma suka gani, wani irin abu ne na ji tsunduma zuciyata. Ga uban ledar alawa a hannuna, ga yara sun zagaye ni suna faɗin "Allah ya bar ƙauna." Saukowa suka fara yi daga cikin Napep ɗin. Idanuna suka sauka a kansa, a raina na furta, "Ya dawo bai mutu ba." Na ja tsaki da ya fito fili har Walida ta kalle ni, sai kuma na sake cewa, Kai kaɗai zaka ci tsiyarka, ni kam lokacin tashi na daga gidan Galadima yayi." "Sadakar me ake yi kuma?" Umma ta tambaya bayan sun ƙaraso inda muke tsaye. Buɗe baki nayi zan fara wa'in yaron da yake gabana ya ce, "An gode, Allah ya bar ƙauna." Da sauri na yi ƙasa da kaina. Ban san da wani ido ne zan kalli Umma na ba. Maman ciki kam cewa ta yi, "Ƙaunar wa?" Shiru muka yi ni da Walida. Sannan dai Walida ganin ina waje yasa bata faɗi komai ba. Amma bana wajen da tuni ta shaida musu. Umma ce ta ce, "Ku shigo da kayan." Sannan ta wuce, maman ciki ma ta wuce. Ido na sa na kalle shi, wata irin tsanar shi mai nauyi ta durƙa a ƙirjina. Ni kenan ba zan yi masa mugun fata ya kama shi ba. Duk da haka ba zan gaji ba. Allah ka gama shi da masifar duniya da ta lahira. Na sake faɗa ina ɗaukan kayan. Ɓangaren Hajja suka nufa, mu kuma muka yi ɓangaren su. A raina na ji daɗin dawowar Umma na, ko ba komai zan ɗauki wayarta na kira Mansur. Ban daddara ba na maida lollipop ɗin can jakar islamiyya ta. A cewa ta idan na fita na yi sadakar a can. Dan wallahi sai na nuna wa Allah godiya ta da ya bani kyakkyawan saurayi kamar Mansur. Ƙarfe 1:30 na yi shirin islamiyya bayan na ɗau jakata. Na fito falo na ce da Umma na, na wuce, "Tsaya ki miƙa wa Mus'ab doyar nan." Turɓune fuska na sannan na ce, "Na makara fa." "To sai kin kai, ko abin da ya fi makara kika yi. Wai ni Salma, yaushe ne za ki daina nuna wa Mus'ab wannan ƙiyayyar ne?" Au ni ce nake ƙinsa, na faɗa a raina, a fili kuma na ce, "Ni ba ƙinsa nake ba, kawai bana son kowace kalar alaƙa ta haɗa ni da shi." Sabida ba ɗan uwanki ba ne ba ko me? "Umma, kawo na kai," na faɗa domin son tsayar da ita da waccan maganar. "Salma, ba ke ce kika haife ni ba, kin san da haka." Shiru na yi, ni ba na son ci gaba da maganar, domin har cikin raina ba na son wani abu da ya shafi Mus'ab a rayuwata. Ina tsaye ta gama soyawa ta miƙo min. "Sa a plate ki miƙa mai." Ban ce uffam ba na ɗau plate ɗin na zuba gaba ɗaya na juya a plate ɗin na kama hanya na fice. Na fito ɓangaren mu zan nufi ɓangaren su na ga Sadiya ta dawo. Washe baki nayi da faɗin, "Kaga amarya, shine kika kwashe ƙafa kika tafi, wato sai da aka ce an ba su shine kika dawo." Dariya tayi sannan ta ce, "Wallahi ɗazu Amira ta ce mun Malam Isa ya ce sai ya ɓalla ni, shine kika ga na kwaso ƙafa na dawo." Dariya nayi sannan na ce, "Ba kunya kika tafi gidan su saurayin ki kika zauna." "Yo kunyar wa zan ji? Ina shan zumar ƙauna." Ta faɗa tana fari da ido. Bari na miƙa miki wannan ɓangaren Hajja, amma kafin nan tsaya ki ansa sadakar ki." Ta faɗa ina ajiye plate ɗin a ƙasa. "Sadakar me?" Ta tambaye ni da mamaki. "Allah ya kawo mun masoyi na kece raini." Na faɗa ina miƙa mata alawar. "Ki ce mun kusa barin gidan Galadima. Mun kusa fa." Na faɗa ina wucewa, ita ma ta yi ɓangaren su. A hankali na yi sallama amma ba a amsa ba, hakan ya sa na shigo ciki kai tsaye. Yanzu Mus'ab na wannan ciwon ya kashe shi, inda ciwon nan ya kashe ka fa. Na ji muryar Hajja na faɗa. A hankali na ji ya yi magana cikin sanyin murya, "Hajja, ai ina shan magani, ba zai kashe ni ba." A'a, ni dai Mus'ab, wanda kawai a yi auren nan, irin wannan ciwon naku, aure ne kaɗai mafita. Nan take ƙwaƙwalwata ta gano min cutar da ke damun shi, kuma gashi ɗazu na ji likita ya ce ta yi worse.
Cap, irin su ne muke ji a novel kenan, waɗanda matansu ke ramewa saboda yawan sha'awarsu. Wata muguwar dariya ce ta dawo min, da ƙyar na iya tare ta saboda tunawa budurwarsa da zai aura na kamar tsinken sukari haka take. Sai dai ta koma tsinken kwakwa. Na faɗa a fili ina dariya ƙasa ƙasa na shigo ɗakin. Ba ki iya sallama ba, Hajja ta faɗa tana hararata. Ni ma hararar na mayar mata sannan na ce kuna can kuna hirar ku, ai ba za ku ji ba. Ke da Allah me yasa baki da hankali? Hararar na mayar kan shi sannan na ce ni ce ma kai. A zabure ya taso ya yo kaina zai dake ni. Hajja ta yi saurin riƙe shi tare da faɗin a'a Mus'ab, na hana ka. Komawa yayi ya zauna yana haƙi. Ai da ka dake ni wallahi sai ka yi da na sani, domin yanzu Allah ya kawo min mai tsaya mun. Wallahi Mus'ab, idan ka dake ni har kotu sai mun je. Na faɗa tare da ajiye plate ɗin na juya. Lallai yarinyar nan ta tabbata kin je kin ta tabbata kike ji, to wallahi zaki zo ki same ni, Hajja ta faɗa. Shi kuma ya ce da kin bar ni na ɓalla ta. A'a Mus'ab, ka daina wannan saurin hannun. Shiru yayi bai ƙara cewa komai ba. Ni kam ina fita na kaɗa kai na yi makaranta abuna. A hanya na ta yi wa yara sadaka. Haka 'yan ajinmu duk wanda na bawa sai na ce ya ce Allah ya bar ƙauna. Kasancewar ajinmu ba ɗaya da su Walida ba ya sa ban fiye tsaya su tafiya ba. Allah bashi dawowa ma. Ita kam Halima ba ma islamiyyar mu ɗaya ba, ita hadda take yi. A haka na shigo cikin layin mu zuciyata fes, sai dai ƙara hango Mansur da na yi yasa ya ƙara wa zuciyata haske. A natse na cigaba da tafiya har inda yake, da mayawacin murmushi a fuskarsa ya tare ni da faɗin sannu da dawowa ranki ya daɗe. Wani sanyi na ji da ya ce min ranki ya daɗe. Yauwa sannu yallaɓai, na faɗa saboda kar na ce ranka ya daɗe ya zama kamar na kwaikwaye shi. Gwanda ya zama kamar na kwaikwaye shi. Gwanda na zo da sabon salo abuna. I appreciate this name. You deserve it. Na mayar mai cikin harshen Turanci nima domin ban so ya ga gazawata ta kowane fanni, domin ya san ba ni kaɗai bace na yi sa'ar samun shi ba, shi ma ya yi sa'ar samu na. So how was the school? Alhamdulillah yallaɓai. How was your work? Everything great. Ya mai jiki? Jiki gashi can ya fama, na faɗa ina don't care, ban son ma ya sake min maganar shi. Tun ɗazu ina expecting kiran ki. Murmushi nayi kafin na ce ina jiran Umma na ta dawo daga asibiti kafin na kira. Oh, baki da waya? Ya faɗa da mamaki ƙarara a fuskar shi, sai na ji na zama wata kala. Dama ban ce ba. Ya kamata na sa miki. Da sauri na girgiza kai. Kai, Abba na duka na zai yi. Ka bari which time za a zo lokacin da za ka bani. Murmushi nayi sannan ya ce I'm so glad to have you in my life. Ƙasa na yi da kaina sannan na ce same here. Kamar an ce Salma juya. Idanuna suka sauka a kan shi. A raina na ce ko uban me yake yi a nan oho. Fulani. Wannan kalmar mara wannan kamar mara lafiyar nan ko? Fulani, na sake maimaita sunan, ya masifar yi min daɗi. Na ma manta da abin da ya tambaye ni, ko ba shi ba ne ya sake tambaya ta. Ya shine na faɗa. Oh, ya warke sosai. Gida ɗaya kuke kenan? Family house ne. Na bashi amsa ni ban son maganar wancan mutumin. But you look alike, kamar blood brother naki ne. Da sauri na girgiza kai sannan na ce good brother cousin brother ne. Dariya yayi sannan ya ce menene good brother ɗin? Ni kam I really hate this Mus'ab. Mahaukaci ne fa. Ɗazu fa cewa yayi wai zai dake ni. Nan da nan ya haɗa rai sannan ya ce duka kuma? Na ɗaga kai sannan ya ce ai bashi da hankali da alama fa. Shi ma ya faɗa. Yallaɓai, bari na shiga gida, Umma na na jira na. Okay Fulani, take care, good Take good care. I love you. I love you too, na faɗa tare da juyawa da sauri har na kusa shiga gida ya ce, Am Fulani, kar ki manta ki kira ni fa. Ɗaga kai kawai na yi na wuce. Mus'ab na tsaye bakin gate. Na zo zan wuce sai da na kalle shi, wata sabuwar tsanar da ke dira a raina. Sannan na ce, Allah Ubangiji, ba dan ni ba, ba dan halina ba, ba dan laifuka na ba, ka gama Mus'ab da ƙatuwar masifa ko iya duniya ne, masifa wacce za ta azabtar da shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. I love you too, na faɗa tare da juyawa da sauri har na kusa shiga gidan. Ya ce, Am Fulani, kar ki manta ki kira ni fa. Ɗaga kai kawai na yi na wuce. Mus'ab na tsaye bakin gate. Na zo zan wuce sai da na kalle shi, wata sabuwar tsanar ta dira a raina. Sannan na ce, Allah Ubangiji, da ba dan ni ba, ba dan halina ba, ba dan laifuka na ba, ka gama Mus'ab da ƙatuwar masifa ko iya duniya ne, masifa wacce za ta azabtar da shi. Ke wai baki san wannan masifar da kike jawo wa yaya Mus'ab mala'iku suna amsa da cewa suna cewa walaki ba. Kallon Sa'adiya da ke zaune kan doguwar kujera a falon mu na yi, sannan na ce, wallahi Sa'adiya, ni dan tawa mai sauƙi ce in dai har Mus'ab zai shiga masifa da nake masa fata. A don Allah ki rage wannan muguwar tsanar. Wallahi Sa'adiya, duk safiyar Ubangiji wata sabuwar tsanar Mus'ab ke huda zuciyata. Allah ya kawo miki sauƙi. Banza na yi da ita sannan na miƙe zuwa ɗakin Umma na. Wayarta da ke jikin caji na socket na ɗauka, amma ƙwallon bata nan. Na san tana ɗakin Abba na, bari na je na ce ta bani zan yi karatu. Na faɗa a raina tare da ficewa. Ban kai ga ɗakin ba na ji muryar Umma na na cewa, to yanzu zuwa yaushe za ku jira su? Eh, za mu jira zuwa sati ko biyu. Dole dai idan suka gama shawarwarinsu sai mu neme mu, sai za su neme mu. Ni ma amma Alhaji, ciwon yaron nan ya mugun damuna. Gani nake kamar za su ɓata mana lokaci. Ka san likita yadda ya nuna yana buƙatar aure cikin gaggawa fa. Gaskiya ne, ciwon nan nashi na buƙatar iyali kusa kusa nan. Allah dai ya ba mu yadda za mu yi. Abba na ya faɗa daidai lokacin da na yi sallama. Umma ta ta amsa da faɗin, Salma, shigo mana. Shigowar na yi kaina a ƙasa sannan na ce, Umma na, ina son na yi karatu hadda ina idan babu damuwa. To ai wayar na ɗaki. A'a Umma, bata jikin socket. Eh, bata nan, na ajiye ba, ki duba gefen falo. Tashi na yi a raina ina cewa ko mai yasa ban duba nan ɗin ba, oho. Wani ɓari da zuciyata ke rabon jiki wannan maganar tasu. A fili na furta, menene haɗina da maganar? Kasancewar babu mai bani amsa yasa na yi shiru. Na ci gaba da tafiya ta zuwa ɗakin mu. Wayar na gani a gefen gado, hakan yasa na ɗauka na fara loda lambar tashi wacce tsabar yawan dubawa yasa na haddace ta. Bugun farko ya ɗaga wayar, kamar ya san ni ce ya fara magana, Fulani, barka da dare. Idan na ce ban yi mamaki ba kuma kun san ƙarya ne, domin yadda ya kira sunan da ƙarfin gwiwarsa, irin yana da tabbacin ɗin ni ce, ba ita ba ce. Na faɗa ina murmushi, haba Fulani, tun kafin ki kira zuciyata ke ce mun next call is your future wife. Murmushi na sannan na ce, ya kake? Not good, ya bani amsa a ɗan tsorace. Na ce, what going on? Fulani, I am missing you so somewhere. Oh, what a sweet name. Na ji daɗin sunan. Kunya ta kama ni na ce, Fulani yayi daɗi. No, wannan ma ai yayi daɗi. I really appreciate. Thank you, na faɗa cikin ƙwarewar magana. Fulani na, sanyayyen muryarsa ta sake faɗa. Ni ma, na faɗa cike da sabuwar soyayya a raina ina cewa ni kam na dace a rayuwar soyayya, domin Mansur ko babu Ci babu sha zan zauna da shi ko don kyakkyawar fuskarsa da duk da Walida ce cewa wai rawar kai ce, amma na fi shi kyau. Fulani, ina da tarin tambayoyi. Tambaya kuma? Na faɗa kai tsaye. Ya Fulani, amma ba tambayoyi masu damuwa ba, na soyayya ne. Murmushi na yi sannan na ce, to ina jin ka. Fulani, mai kika fara ji ranar da kika gani? Shiru na ina sauraron zuciyata. A hankali na fara cewa, ina zaune a harabar gida na ji kamar ana kira na a waje. Na tashi na fito, idanuwana suka sauka a kanka. Kyakkyawar fuskar ka ce ta fara burge ni. Sai kuma na yi shiru. Ci gaba da magana Fulani na. Shikenan, na faɗa, shi kuma ya yi dariya. Ni kam Fulani, idan na faɗa miki ranar da na fara ganin ki, za ki yi mamaki sosai. Yaushe? Na tambaya. Fulani, wajen 3 week back na ganki ke da ƙawayenki kun dawo daga school. Tun lokacin na fara binki ina ganin ki. Murmushi na yi mai sauti sannan na ce, ka san maganar da na yi da ku sai da Mus'ab ya ja aka dake ni? Fulani, wai me kika yi wa Mus'ab ne? Ni ma ban sani ba, kawai dai na san ya tsane ni, ni ma haka. Amma ya kamata ku daina haka, ba kya ganin yadda kuke kama ne? Ni kam har abada ba zan so Mus'ab ba. Ni ma ban ce ki so shi ba, amma ku fahimci juna. Cike da jin haushi na ce, ko da akwai wani abu da fahimtar juna da shi za ta yi mu? Dan uwanki ne fa. Dan Allah mu bar maganar shi haka, na faɗa kamar zan yi kuka. Shikenan, yanzu tambaya ta gaba. Mutum nawa kika taɓa yi kafin ni? Shiru na yi ina son tunawa, sai kuma na ce, wani yaro ne Hafiz, tun muna aji biyu a Islamiyya, daga baya kuma muka rabu. Faɗa kuka yi? Ya tambaye ni. A'a, kawai yau da gobe da kuma girma. Ok, wa kika fi so a ƙawayenki? Ai ni bani da ƙawaye da suka wuce 'yan uwana, Walida da Sa'adiyya. Wace ce wacce na gan ku tare da a asibiti? Walida, na bashi amsa. Ok, yanzu yi mun naki kafin na ci gaba. A wace unguwa kake? Tambayar da ta fara zuwa bakina ba tare da na shirya fitar da ita ba. Kwari. Na girgiza kai alamun na ji. Akwai wata? Ya tambaye ni. Na ce eh. Mai ya baka ƙwarin gwiwa zuwa layin mu? Zuciyata. Dariya na yi sannan na ce, na gama. Ina da wasu masu yawa, amma na ga dare yayi. Na faɗa saboda bana son wayar ta ƙare. Ki kwanta sai Allah ya tashe mu. Ki sani ina matuƙar ƙaunar ki. Ni ma haka, na faɗa tare da gyara kwanciyata. Fuska ta ɗauke da murmushi ya katse wayar shi. Haka na kwanta ina tunani kamar wata sabuwar kamun hauka. Washe gari da sassafe na tashi saboda ina son zuwa boko, duk da ba wani abu ake mana ba saboda muna SS2 ne, kuma an yi exam ɗin term har an gama. Boko dai ajin mu ɗaya da Sa'adiya, amma Walida na science ne, ni da Sa'adiya muna art. Ita Sa'adiya ma wannan commerce take, kawai wasu subject ɗin ne muke yi tare. Ni dai na ce ba zan wahalar da kaina akan karatun boko ba, don yanzu ba wani aiki ake samu ba, gwanda na karanci harkar kasuwanci abuna. Zaune nake a cikin class, na ware gefe na zauna, hirar mu da bita mai na tuna da dawowar mu, ina murmushi ni kaɗai abuna. Safiya ce, ƙawar Samira wacce Mus'ab zai aura, ta shigo ajin mu. Wata muguwar dariya ce ta dawo min ganin ta na tafiya kamar cokali. To haka ma tafi Samira ƙiba. Ga mamaki na ga tana yo inda nake, kau da kai na yi daga saitin inda take tayowa. Salma Galadima, ta faɗa bayan ta ƙaraso inda nake. Cike da haɗa rai na ce, ya aka yi ne? Murmushi ta yi sannan ta ce, lafiya ƙalau, ai yanzu mun zama 'yan uwa. Kun dai zama 'yan uwa, ni menene alaƙata da ku har da wanda za ki aura? Ai ko ba komai, ɗan uwanki ne ko? Kin ga Safiya, tashi ki bani waje, na faɗa a tsawace. Saukar da murya ta yi sannan ta ce, ki yi haƙuri, tambayar ki na zo yi fa. Me za ki tambaye ni? Dan Allah ki faɗa min gaskiya. Na san ba kya ƙarya kuma ba za ki yi ba. Kallon ta na yi sannan na ce, wai me zan faɗa miki? Na san kin san Mus'ab suna soyayya da Samira. To amma tun farko ba wata soyayya ba ce ta zo ta a zo a gani. Dan bai taɓa mata maganar aure ba. Kawai dai soyayyar ta zo tasu ta zo ta Bazu ne, kowa ya sani. To kwatsam su Abban ku suka zo da maganar aure, bayan su Abban mu sun yi shawarar bashi. Sai ga wani zance ya fito, wai Mus'ab yana ɗauke da wata cuta, kuma duk macen da ya aura za ta sha wahala akan wannan cutar tashi. Dan Allah ki faɗa min gaskiya, na san ba za ki ɓoye ba. Na san kin san yayata ba wani ƙiba gare ta ba, kuma wallahi ba zan taɓa cewa daga bakin ki na ji ba ko a gidanmu. Ko a gidanmu. Na san kin san Mus'ab suna soyayya da Samira. Tsuru-tsuru na yi da idanu, tabbas na san komai da ta faɗa gaskiya ne, amma idan na faɗa mene makomata? Na yi munafurci ko na yi taimako? Wallahi Salma, ba zan taɓa cewa a bakin ki na ji ba. Wata nannauyar ajiyar zuciya na sauke sannan na ce, kin san bani da alaƙa kyakkyawa da Mus'ab. Abubuwan shi ba su shafe ni ba, kuma ba na saka kaina domin na saka sakata na kulle duk wata ƙofa da za ta haɗa ni wani abu tsakanina da abin da ya shafi Mus'ab. Na sani, amma ba za ki rasa sani wani abu a kai ba. Ba ni za ki yi wa ba, Salma 'yar uwata da rayuwarta. Shiru na yi ina tunani a cikin zuciyata, mai zai sa na ɓoye gaskiyar nan? Menene ruwana da tonon asirinsa? Idan ma na rufa mai asiri ban tsane shi ba, gwanda na tona masa asiri ko mutuwa ne ma ya yi ƙarewa. Duk abin da na faɗa miki, idan har kika faɗa wa wani, ni ce na faɗa miki. Ubangiji ya gama ki da masifa a rayuwa. Da sauri ta gyaɗa kai sannan ta ce, na yarda wallahi babu abin da zai ji, ke ce kika faɗa min. Eh, tabbas Mus'ab na ɗauke da cuta da ni kaina ban san sunanta ba, amma ta danganci iyali. Ita ce wacce ke sa mata su rame sosai. Yanzu shigowarki za ki ga ina dariya, ganin ne ya sa na tuna yayarki shine na yi dariya. Shiru ta yi, ni kam sai a lokacin na tuna da ɓaramɓaramar da na yi, daman ni akwai mugun surutu da faɗi ba tambaye ka ba. Shikenan, nagode, kuma insha Allah babu wanda zai ji maganar nan daga bakin ki ta fito. Shikenan, nagode. Daga haka ta tashi ta fice, ni kuma na maida hankali kan abin da nake kafin ta shigo. Haka na zauna a ciki a jin sukutu ina wani ɓangaren zuciyata ya nuna min abin da yayi bai daidai ba ne. Sai wani ɓarin ya ce kin yi ɗin dai shi daidai yake miki. Muna tashi daga makaranta muka yo gida ni da burina. Na je na yi waya ga masoyina ya fi mun wannan zancen Mus'ab ɗin. Sai dai ina shiga ɗakin Umma na ta aika ɓangaren sa na kai mai abinci. Wai Umma na ke ce kike da haƙƙin ciyar da Mus'ab ne? Wani banzan kallo ta watsa min wanda ya sa ni ficewa. Ni ban san me Mus'ab ke wa Umma na ba take mugun son sa haka. Ɓangaren Hajja na fara zuwa, baki na ɗauke da sallama na shiga ɗakin nata. Ciki ciki ta amsa min, ni kam bai dame ni ba yana nan. Yana nan. Waye? Ta tambaye ni kamar bata san wanda nake nema ba. Mus'ab na faɗa a daƙile. Allah maganin maƙoci. Maye ne uwar su Yunusa matar Galadima. Wannan yarinyar baki yi ba wallahi. Yana nan. Na sake faɗa, yana ɓangaren uwarsa. Murguɗa baki na yi na hagu har da na fita sai na ji ban kyauta ba. Hajja fa ba ita take mun abin da Mus'ab ke mun ba. Dawowa na yi na ajiye plate ɗin sannan na zo inda take na zauna. Hajja, na kira sunanta. Na'am uwata, ta faɗa. Hajja, kin ware mutum ɗaya cikin jikoki kin nuna shi kaɗai kike so, kika damu da shi, kuma hakan kan haifar da tsana cikin zuciyarki zuri'arki. Kallo na ta yi sannan ta ce, Salami, ai ni kin nuna min ban isa da ke ba. Kin nuna min ke ware cikin jikokina saboda kin ɗauki tsanar duniya kin ɗora akan wanda kika ga kamar na damu da shi. Ganin Hajja ba za ta fahimci abin da nake so ta fahimta ba yasa na kwashe ƙafafuwana na yi waje. Ji nake kamar kar na shiga ɓangaren nasu saboda na san maman ciki bata nan, Walida kuma bata dawo ba. Har na kai bakin ƙofa wani ɓangare na zuciyata ya ce, ni yanzu fa yunwa nake ji kuma yana jiran abincin nan, ke baki da hankali zaki kai masa ya ci yayi ya ci maganin yunwar ki fa kin taimake shi kenan. Da sauri nace, Allah kar ka sa ko Allah kar ka sa ko rana ɗaya na zama mai taimakon ka Mus'ab. Ina faɗin haka na canza hanya zuwa ɓangaren su Sa'adiya. A zaune suna ɓoye plate ɗin kar a gani. Na san da zarar an gani to fa sai na kai mai. Sa'adiya na zaune tsakar gida. Na shiga washe baki na ganin wayar anti a hannunta. A fili na ce, "Anti, antin bata nan. Yanzu ta je gidan Anti Nadra wai ta kawo kayan kicin su amarya. Ni ɗan ara mun minti ɗaya na yi waya." Na faɗa ban jira cewarta ba na hau wayar. A zuwa yanzu na haddace lambar Mus'ab tas a kaina. Kira na danna bayan na loda lambar. Kamar koyaushe bugu ɗaya ya ɗauka tare da faɗin, "Fulani na." Wani sanyi na ji a raina sannan na ƙara yardarwa raina Mansur soyayyar gaskiya yake mun. Domin da na kira shi yake gane ni. Na'am Bita. Fulani, yau na yi kewarki sosai. Ni ma haka, na kira ka da safe amma ban sami lokaci ba har na tafi makaranta. Ni ma Fulani na tanadi wani message ɗina, sai kuma na tuna wayar Umma ce. Dariya na jin ya faɗi Umma na kamar yadda nake faɗa. Me ya baki dariya haka? Ya tambaye ni murya cike da so da ƙauna wanda ban san lokacin da na fara gane su ba. Wai Umma na, irin yadda yake faɗa. Dariya yayi shi ma sannan ya ce, "To ba Umma na ba ce?" Da sauri na ce, "Eh, Umma na ni kaɗai ce." Wallahi ban yarda ba, ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya ya bani, ai kuwa na shiga yin abata. Babu ko ƙaƙƙautawa sai da na gama sannan ya ce, "Dariya kike mun ko?" Shi ma dai kamar zai yi kukan. Ni kaina ni kaɗai ne ban dariyar ba. To me na yi na baki dariya? Kana magana kamar za ka yi kuka. To ai kukan zai miki tunda kina raba ni da Umma na. Ni dai ba zan baka Umma na ba gaskiya. Na faɗa kuka har cikin raina. Da gaske. Shekarar ki nawa? Na ji ya tambaye ni. 18 da wata ɗaya. Dariya yayi sannan ya ce, Mene wata ɗaya? 18 kawai Hajiya. Hajiya kuma? Na tambaye shi. I mana Hajiya ta, Fulani ta. Wai ni kam suna nawa ne da ni? 2000. Ya faɗi ya bani ansa kamar ya san tambayar da zan masa kenan. To faɗo mu ji. To ki shirya. Na shirya ai. Na bashi ansa a matse. Fulani. Ɗaya. Ya yi dariya sannan ya ce, Gimbiya. Na ce biyu. Ya ƙara yin dariya sannan ya ce, Mai gadon zinare. Uku. Ki daina lissafawa. Na ce to. Habibiya, Hajiya, uwar 'ya'yana, matata, mai ɗakina, abar ƙauna wacce nake so. Dariya na ɗan ce ta tsayar da ni. Mai ya baki dariya? Shiru na yi sannan na ce, duka kuma wa'annan nawa ne? Ai baki ɗaya na gama. Buɗe baki na yi da niyyar yin magana na ji sallamar anti, sai a lokacin na tuna inda nake aiki. Da sauri na ce, ka san aiki nake yi? To ina zan sani baki faɗa ba? Ina za ka sani? Wai Mus'ab aka ce na kai wa abinci tun ɗazu.